Alhamdulillahi, Safara'u ta shiryu ta zama mutuniyar kirki. Kada ka manta, idan na farkon zuwan kana tashar ta mai albarka ta Nasara Plus, ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sayar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo a kowane lokaci. Sannan kar ka manta da liking. Mun gode. Wato dai tun bayan kama mai gidan Safara'u, wato Mr. Popotu da kuma Ola of Kano a jamhuriyar Nijar, akan sun je yin fasfo ɗin ƙarya domin su samu su ƙetara ƙasashen Turai. Tun da aka kama wannan fitaccen mawaƙi Popotu, shikenan Safara'u ta shiga taitayinta, aka ta daina abubuwan da take aikatawa. Wanda mutane suke ganin cewa dama can shine yake hura ta, sannan kuma yake ziga mata, sannan kuma yake hure mata kunne, sannan yake ziga ta akan abubuwan da take aikatawa. Inda wasu akan hakan ma suke ganin cewa bai kamata a sake shi ba, ko kuma Allah ya san lokacin da za a sake shi. Safara'un ta yi aure, wato a lokacin ko da ya dawo babu ikon ta kula shi. Mun samu wani rahoto a shafin Datta As-Salafi, fitaccen ɗan midiya wanda yake bayani da kuma tsokaci akan abubuwan da ya shafi duniya da ma masana'antar Kannywood da mawaƙa baki ɗaya. Inda ya wani rubutu a shafinsa na Facebook inda yake cewa kamar haka: Alhamdulillah, kamar yadda na ga labarin an ce Safara'u tana roƙon Allah ya shiryar da ita, wai tana so ta canza ɗabi'unta zuwa mutuniyar kirki mai jin maganar iyaye. Hakika na yi murna da jin wannan labarin, kuma ina fatan hakan ya tabbata. Tun da aka kama abokin hulɗarta shaiɗanin yaron nan Mr. Popotu, aka tura shi gidan yari a ƙasar Nijar, Safara'u ta fara samun nutsuwa. Muna yi wa Safara'u fatan shiryuwa, ta yi aure kafin Mr. Popotu ya sami 'yanci. Allah ya shiryar da su da mu baki ɗaya zuwa tafarkin tsira. Amin summa amin. To wannan shine abin da Datta Asalafi ya faɗa akan wannan magana, inda su mutane da dama sun tofa albarkacin bakin su akan wannan magana da ya faɗa. Inda wasu daga cikin mutane suke cewa dama can Mr. Popotu ɗin ne yake ziga ta suke aikata abubuwan da suke aikatawa. Inda wasu kuma daga ciki cewa suke ai ta ma shaiɗaniyar kanta ce, domin ba dole ya mata ba. Idan ta ce dole ba za ta yi ba, ai ba zai zo da ita ya ce dole sai ta yi waƙa ba. Kuma tun bayan kama shi ɗin har yau ba a sake jin ɓullar wata waƙar ta ba, ko kuma ta kuma sakin wata waƙa ko kuma wani bidiyo a shafin nata na TikTok, inda a nan ne suke aikata wannan baɗala da kuma abubuwa da suke wanda mutane suke ganin cewa bai dace ba. Inda wani dalili ya sa mutane suna ganin cewa kamar duk waƙoƙin ma da suke yi ɗin shine yake rubuta mata, ita ba ta da basirar da ta rubuta waƙoƙinta. Domin kuwa ganin cewa tunda aka kama shi har yanzu ba ta saki waƙa ba. Inda wasu kuma gani suke yi cewa tunda Safara'un ta bayyana cewa ita take rubuta waƙoƙinta da kanta a hirar da aka yi da ita a gidan BBC Hausa. To da gaske hakan ne ita take rubuta waƙoƙinta. To amma kuma wasu na ganin cewa tana tsoron ta yi waƙa ne don kar su Mr. Popotu idan sun fito ya ce ta ji daɗin da kuma murna ta kama shi da aka yi. Za ku iya bayyana mana ra'ayinku akan wannan maganganu da mutane suke faɗa da kuma bayyana mana ra'ayinku akan halin da Safara'u take ciki. Mun gode sosai sosai, kar ku manta subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa ta shita mai albarka Nasara Plus. Mun gode, sai mun haɗu da ku a wani bidiyon na gaba. Bisalam.